Jami'an sojin ƙasar Nijar sun yi nasarar cafke ƙasurgumin ɗan bindigar nan wato Ɓaleri, wanda ake nema ruwa a jallo a Najeriya. Dakarun rundunar ta musamman da ake yi wa laƙabi da "Farautar Bishiya" sun kama shi ne a garin Rigar Kowa Gwani da ke yankin Gidan Rumji a jihar Maraɗi. Sanarwar da hukumar sojojin CNSP suka bayar sun ce sun damƙe Ɓaleri ne da misalin ƙarfe 1 na rana a lokacin da yake gudanar da wata ganawa da yaransa ta yadda za su kai hari a Nijar da kuma Najeriya. Rahotanni sun ce Ɓaleri, wanda ɗan asalin Shinkafi ne a jihar Zamfara, wanda ya tsere daga Najeriya, ya jima yana addabar jama'a a yankunan jihar ta Zamfara da kuma Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar, kuma makusanci ne ga ƙasurgumin ɗan bindigar nan da shi ma ya yi ƙaurin suna a arewacin Najeriya, wato Bello Turji. Ɓaleri shi ne na 40 a jerin mutanen da hukumomin sojin Najeriya suka fi nema ruwa a jallo a yanzu haka, har ma suka sanya lada cewa duk wanda ya kama shi za a ba shi lada. Yanzu haka dai an kama shi a jamhuriyar Nijar da shi da wasu kwamandoji guda 40.